كبيرا.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 9 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446 da watan March shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma, tafsirin suratul An'am. Za mu tashi faɗin takwas, a takwas ne yau. Allah sarki, to alhamdulillah rabbil alamin. Yau 8 ga wata ne ba tara ba, masha Allah. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa minhum man yastami'u ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا سحر إلا أساطير الأولين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da sifanta mana kafirai ma'abuta lijaj da jayayya da kiyayya ga addinin Allah. Ya ce a cikinsu akwai wanda za su zo su saurare ka, to amma mun sanya makullai a zukatansu, marufai, mun rufe zukatansu, don haka ba za su iya fahimtar saƙon Allah. Kuma mun sanya murafu masu nauyi ko wani nauyi a kunnuwansu, sannan idanunsu ko da a zahiri gashi suna gani, to ko sun ga kowace irin aya ba za su yi imani da ita. Idan suka zo wajenka za su riƙa maka jayayya. Waɗanda suka kafirce daga cikinsu suna cewa abin da ka zo da shi ba komai ba ne sai tatsuniyoyin mutane. Allah subhanahu wa ta'ala yana misalta mana, yana sifanta mana sifar. An ce wannan ayan ta sauka akan wasu gagararrun kafiran Qurayshawa a wannan lokacin, shugabannin kafircin Qurayshawa. Abu Sufyan, ko da yake ya musulunta shi daga baya, da Walid ibn al-Mughira da An-Nadr ibn al-Harith da Utba da Shaiba ibn Rabi'a da Umayya da Ubay ibn Khalaf. Wasu kuma suka ce to waɗannan dai su ne abin da ya shahara a riwaya, cewa waɗannan sun haɗu sun zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko suna fira. Abu Sufyan yake cewa kai, abin da manzan nan fa yake faɗi, ku ji fa kaman akwai alamun ƙanshin gaskiya. To haka dai sai suka tambayi Nadr, saboda An-Nadr ibn al-Harith a cikin su shi yana da gogayya da Al'ummu daban-daban, ya yi tafiye-tafiye. To kasancewan ya yi tafiye-tafiye, ya san abin da garuruwa da dama suke ciki. Saboda haka ya san Farisa, ya san Indiya, ya san, don haka shi yakan zo ya dinga ba su labarai ma, tatsuniyoyi da labarai da irin abin da waɗancan al'ummun suke ciki na habara, na civilization da ilmoma da littafai da aka rubuta da sauransu. Da sauran sai suna tambayan shi, wai yaya wannan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yace ai ba bambanci da irin wannan kawai tatsuniyoyin na mutanen Farisa, wal iyazu billah, wal iyazu billah. To Allah subhanahu wataala ya ce waja'alna ala qulubihim akinatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Mun rufe zukatansu, mun rufe kunnuwansu akan su fahimci wannan saƙon. Wannan ayan da ire-irenta suna cikin dalilan da masu cewa akwai sarfa a Alƙur'ani. Wato akwai wani shahararren bamutazili da ake ce ma'annazam, yana cewa wai mu'jizan Alƙur'ani ba mu'jiza ce dan ba za a iya zuwa da irin shi ba, a'a, mu'jiza ce dan Allah ya hana, suna da hikiman da za su iya amma Allah ya hana su iyawa. Wannan magana ce dai ba abin waiwayenta ba. To amma kuma a lokaci ɗaya wannan matsalar tana da alaƙa da shahararriyar matsalar nan na jabr, cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya hana kafiri ya musulunta? Idan Allah ne ya hana kafiri ya musulunta, to me yasa azabtar da kafiri akan abin da ba ya da iko akai? Wannan matsalar ko da ka ganta kamar karama, ba karama ba ce. Fitinar da ta haifar a tarihin ɗan adam yana da yawa, ba wai a cikin al'ummar musulmi kawai ba. Ta wahalar da Yahudawa kamar yadda nake yawan faɗi, ta wahalar da Nasara, ta haifar da maganganu da yawa. Ita ce uwar shahararriyar matsalar nan ta alqada'u wal qadr. Alqada'u wal qadr, shin Allah ne yake kaddara ma bawa abin da yake aikatawa, ko a'a bawa da ikonsa yake aikata abin? Idan Allah ne, idan bawa da ikonsa yake aikata abin, bawa na da wani iko kenan wajen ikon Allah, ko da Allah bai so hakan ba bawan zai yi. To duk wannan rigingimu za ka yi cewa da ilmul kalam asalin shi ya samo asali da kalamun lahi ne. To amma wannan matsalar ita ce gaba ɗayan 2/3 dalilan saɓani a cikin ilmul kalam. Ko ƙadariya da muka yi ta bada misalansu a baya, masu cewa bawa yana aikin kansa, ai kaga duk dai cikin wannan ne. Akwai jabariya su kuma, wanda su a ganin su duk abin da bawa ya kawai Allah ne ya sa shi, ba bawa ba ya da mafita daga abin da Allah ya kaddara masa, ko Allah ya tilasta shi akan aikatawa. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu nasa hatta a wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ga dai ayoyi nan da dama. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustabar. Ga ayoyi da yawa dai da suke nuna ai duk abin da bawa yake yi dama rubutacce ne. Asha'ira watan ahlus sunna, domin asha'ira su ne ahlus sunna, kana cewa ba haka ba to ka fitar da 80% malaman musulunci daga ahlus sunna. Amma yanzu da yake yanzu wasu dage sun fitar da asha'ira daga ahlus sunna, so yana da kyau in an ce asha'ira a maimaita da cewa kuma ahlus sunna, asha'ira ahlus sunna. Kana cewa asha'ira ba ahlus sunna bane, ka ce al-imam al-baihaqi ba ahlus sunna bane, ka ce al-imam an-nawawi ba ahlus sunna bane, ka ce al-imam Ibn Hajar al-Asqalani ba ahlus sunna bane, ka ce al-imam al-Qurtubi ba ahlus sunna bane. Duk waɗannan a'imman da zaka tuna dai, to duk ka fitar da su kenan daga da'irar ahlus sunna. Ka ko ai magana ta girma ko? To asha'ira ana tuhuman su da cewa suna i'tiqadin jabar. To amma ba su i'tiqadin jabar. Gaskiyar magana shi ne su sun kalli abin ta wata fuska ne, cewa bawa Allah subhanahu wataala Yana da ƙaddara da yake ƙaddara wa bayi. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ba bawa iko da wanda kuma in ba don wannan ikon ba, da Allah ba zai hukunta bawa akan abin da ya aikata ba. Shine zaka ji malaman fiqh kullum suna magana, sai ka ji suna cewa in zakara wa qadara, in zakara wa qadara, ya zama yana tuni. Shine maganar da muka yi, ina jin jiya ko shekaran jiya, akan at-tashri'u manaquhul aql. Gaba ɗaya tashri'i manafinsa shine mutum ya zama yana cikin hayyacinsa, yana cikin hankali, ya fahimta. To amma a gaskiya ba manaquhul aqlu ba ne kawai, manaquhul aqlu wal qudratu, ko in zakara wa qadara. Duk abin da mutum waɗannan biyun suka tashi a kansa, to ba maganar taklifi a kan shi. Ko la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. To saboda haka sai suka ce to wannan kwatankwacin tunawa ɗin, watan hankalin da kwatankwacin wannan ikon, to shi Allah yake baiwa kowane bawa. Duk bawan da Allah bai bashi wannan ba, to Allah ba zai mashi hukunci akan abin da ya aikata na daidai ko kuskure ba. Shine zaka ji al'allama Ibn Taymiyyah yana ta kewayawa akan wata matsala na bambanta, dan ka san shi wato falsafarsa gaba ɗaya gaba ɗaya za ka iya cewa duk wannan littafan da ya wallafa marasu iyaka, wato masu matuƙan yawa, to amma za ka iya taƙaita falsafarsa gaba ɗaya cikin wasu abubuwa taƙaitattu. Na farko, rashin yadda da majazi na farko. Na biyu, wannan matsalar da zan faɗa shine a ba wai matsalan, ba wai rashin yadda da majazi, wannan saɓaninsa ne shi da wasu ɗaiɗaiku, mafi yawan malamai sun saba da shi a ciki. Amma wannan matsalan da ya faɗi, yake faɗi, yake wato kewayawa kan ta, muhimmiyar matsala ce, ma'auni ce da ya amfani da ita a cikin abubuwa da dama. Ita ce bambanta al'iradar kauniya da al'iradar shar'iyya. Kusan dukkan masail ɗin da yake da saɓani a cikin matsalolin aƙida da da yawa daga sauran mutane, to wannan ma'aunin ya amfani da shi domin haska masa bambancin, musamman saɓaninsa da sufaye. Za ka iya cewa gaba ɗaya in ka tattara dukkan saɓaninsa da sufaye, to za ka samu a 80% a ciki yana da alaƙa da wannan ƙa'idar na ƙoƙarin bambanta al'iradar kauniya da al'iradar shar'iyya. Wannan ma wata matsala ce, amma ni wa a'udhu billahi min kalimati ana, ina ganin, Allahu alam, ban sani ba ko wasu sun faɗa kafin ni ko wasu sun yi wannan aikin, amma da malaman musulunci ba su ƙarar da mafi yawan lokacinsu a binciken alƙada'u wal qadar da matsaloli, shin iko duka na Allah ne, ko Allah kan ba bawa wani sashin iko ya riƙe wani sashi, ko a'a ikon duka na bawa ne, ko ya, duk da ba a ƙarar da lokaci akan wannan ba, da an kalli matsalar ta wata fuska, ita ce annahiyar nafsiyya wal ijtima'iyya, cewa kowane ɗan adam da ka gani, abubuwa da yawa ne suke taruwa su samar da matsayinsa cikin komai. Da farko, bi'an da ya sami kansa, bi'an da ya sami kansa, society. Amma in za mu biyo su tun daga farko, abubuwa ne kafin nan. Bi'an nan kuma har da zafi da sanyi, har da zafi da sanyi suna tasiri a cikin tawajjuh ɗin mutum da tunaninsa da mu'takad ɗinsa da abubuwa da yawa. Wanda suke rayuwa a bi'a mai matukan sanyi suna da bambanci da wanda suke rayuwa a bi'a mai zafi. Misali, za ka ga har cikin himman zuwa aiki da yawan mutane suna cewa ban so in shiga cikin tafasil a wannan dan magana tana da muhimmanci, kar mu hadisu zushi ju kar ya fitar da mu zuwa ga wasu abubuwa daban. Mu lura, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu wannan da dukka. Da a ce mun koma cikin Alkur'ani da hadisi, mun binciko irin waɗannan karatun, mun tattara su,
Domin ƙarin fahimtar ɗan adam da kuma ƙarin fahimtar ya za mu yi mu wajahar da tunaninmu zuwa abin da yake mafi kyau, da ya fi mana amfani kan shagala da matsalan qada wal qadar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun wajen auren da za a yi, cikin da za a haifi ɗan, ya gaya maka tahayyaru li nutfatik fa innal irqa dassas. Saboda sai gaya mana akwai wasu abubuwa da ɗan adam ma ba yanda zai yi ya fita da su, dan gado ne. Dan gado ne. Daga na taɓa zuwa wata rana, ku yi haƙuri dai na ce alhadisu zu shujun, amma dai zan yi wannan ɗin. Na taɓa zuwa wata rana ina ta wa ƴan uwa bayani kan wani abu, bambancin wanda ya fito daga babban gida da wanda ya fito daga ƙaramin cycle. Ko ya suka zama manya, wannan wanda ya fito da ƙaramin cycle, ko me ya mallaka ya zama babban mutum, ya mallaki abin duniya, ya mallaki mukamai, ya yi ilimi, har yanzu a wasu fuskoki sai ka riƙa ganin a cikin tasarruf ɗinsa shi ƙaramin mutum. Wanda ya fito daga babban gida, ko rayuwa ta sa ya zama mai gadi, ko rayuwa ta sa ya zama driver, a cikin tasarrufat ɗinsa sai ka gane cewa daga babban gida ya fito. To kaga innal irqa da sas kenan. To wannan maganganu ne da yawa tattare da wannan, kai har kwakwalwan ɗan adam da yanda yake tunani. Wani lokaci da yawa za a haifi jariri, kila daga haihuwan mamar ta rasu wajen haihuwa, amma in ɗan ya taso ko ƴar ta taso ta kai kwatankwacin shekaru maman, sai kai ta mamaki, sai ka riƙa ganin wasu ɗabi'unta da wasu ayyukanta ko ayyukansa kaman an tsaga kara. Tana haihuwan shi ta rasu, amma sai ka ga kaman an tsaga kara a ɗabi'u da ayyuka da tasarrufat, saboda wannan innal irqa da sas. To sannan a taso kuma a zo cikin bi'a, dawa dawa kake mu'amala. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Da wa kake abuta, da wa kake zama, su wa kake hulɗa da su? Ina fatan mun fahimta. Me kake gani, me kake karantawa? Gudunmuwan wannan cikin taujihin mai tunaninka zai kasance ba ƙaramin gudunmuwa ba ne. Dukanmu da muke ganin kanmu muna comfort zone, muna zargin wasu akan wasu tasarrufat ɗinsu. Dukanmu ba mu sami kanmu tun shekara ta 2007 zuwa da 8, tun shekara ta 2007 zuwa da 8 ba ni da talbijin, ba ni da TV. Wai na yi ta'aliki akan fim, wasu ka ce ko dai na san fim ne, abin da ban sani ba, ni ban taɓa kallon fim daga farko zuwa ƙarshe ba tun da nake, ban taɓa ba in ce na kalli fim daga farko zuwa ƙarshe, kowane iri, in dai irin fim ɗin Hausa sai Larabawa na addini, amma an ba wannan ba. To ba ni da talabijin. Me yasa? Lokacin da aka yi wata intifada, ina zaton 2007 ko 2008 a Palestine, sai irin abin da ya faru a bara da Falastinawa ya riƙa faruwa a wancan lokacin, ina zaton 2007 ko 8, aka yi ta kashe su. To kuma kullum ina gaban TV Al Jazeera kullum. Cikin ƙasa da wata ɗaya sai na ga tunanina yana neman ya canza, in koma ina jin cewa ina zan sami bom in sa a jikina in je in faɗa wa Yahudawa, saboda abin da nake gani suna aikatawa ga musulmi. Saboda haka sai na gane cewa idan zan ci gaba da kallon wannan abin, zan sami tarbiyya, tunanina da ɗabi'ana da komai zai iya canzawa. Wannan shi yasa za ka ga in ana so a sa mutum ya zama wani kala, ake mashi orientation na musamman don wannan kala. To bi'a ke shine kuma za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu yana gaya mana masalul jalisi salihi wa jalisi su'i kamasikil ka hamilil miski wa nafikhil kir. Kwatankwacin abokin zama nagartacce da abokin zama na banza kamar wanda yake ɗauke da turare ne, mai tallan turare, da kuma makeri mai ziga-zigi. Ko yaya ka kusance su, sai abin da suke kai ya shafe ka.
Bi'a kenan, bi'a kenan, wurin da ake rayuwa. Ka tuna mutanen da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman suka niki gari, suka zo daga nesa, suka zo suna tambayoyi akan addini, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masu umarni da abubuwa huɗu kawai, sai ya hana su abubuwa huɗu. Duka abubuwa hudun da ya hana su, in ka lura sai ka rasa, to waɗannan abubuwan ko fa amarahum bi arba'in wa nahahum an arba'in. Amarahum bil imani billahi wahdahu, qala atadruna mal imanu billahi wahdahu, zuwa ƙarshe, wa nahahum anil hantami wad dubba'i wal muqayyari wal muzaffat. Ko haka hadisin ya ce ko? A na manta, wal muzaffati wa rubbama qala al muqayyar. To a kaga duka waɗannan abubuwan da aka hana su, sai kaga abubuwa ne kawai na shaye-shaye, wato irin kwanoni ne da tasoshi da sauransu da ake shan abubuwa a ciki. A ce mutane sun niki gari tun daga wani waje su zo, amma ba abin da za a hana su sai kwanonin da ake cin abinci a ciki. Saboda alaƙan wannan abin da ake zuba abincin da bi'ansu da yanayin rayuwansu, wanda in suka hannu daga wannan, abubuwa da yawa za su hannu a cikin bi'ansu kai tsaye. Ina fatan muna fahimta. Ko kuma maslaha, wannan tana cikin wanda suka fi ɓuyan ma mutum. Maslaha, interest yana cikin wanda ya fi ɓuya, wato cikin abin da yake sana'anta tunanin mutum ya kawwana shakhsiyarsa. Interest, meye maslahan shi cikin wannan matakin, ɗaukan wannan matakin me zai amfane shi? Ko da mutum zai iya nuna maka shi wallahi tallahi ba wata maslaha cikin abin da yake, saboda ta ɓuyan mashi. Za mu karanta bal badalahu ma kanu yukhfuna min qabl. Ta ɓuyan masa har sai ya kasa gane interest yake wannan abin yake yi wa. Yawanci an ce interest, mun fi tunanin interest na abin duniya, samun kuɗi ko mukami. Ba su kaɗai ba, da abubuwa da yawa na maslaha da suke sanya ɗan adam ya zama yana aikata wani abu ko yana ƙin aikata wani abu. Kar ku ɗauki wannan maganar da wasa, kar ku ɗauke shi da wasa. Idan muka fahimce shi da kyau, kamar yadda na ce, ba wai magana ce na ƙirƙire ta ba. Ibn Khaldun ya yi maganganu makamantan wannan sosai a cikin muƙaddimansa, cikin ƙoƙarinsa na bambanta shu'ub, duk da shi ba yana ƙoƙarin isti'aban matsalan qada wal qadar da wannan matsalan ba ne. Da malamai da yawa, da Muna Abul Fadl, wata shahararriyar malama ta yi a America, ta iya ƙoƙari ita ma ta taujihin masail makamantan wannan. Amma abin da nake so in ce, maimakon shagalta da alqada'u wal qadar, Allah ne ya kaddara mun, ba shi ya kaddara mun ba, Allah ne ya kaddara maka, ƙoƙarin kanka ne, da shagalta muka yi da waɗannan abubuwan wanda suke wajjaha aikin mutum, su sa shi ya aikata ko ya aikatawa, da ƙila za fi amfanin mu wajen gane haƙiƙan ɗan adam. So da yawa daga ƙararat ɗin mutane ba su sani ba ne, ba su sani ba ne, amma da yawa daga ciki yana faruwa ne saboda inda suka sami kansu, saboda maslahansu a cikin wannan abin. Kuma ita maslahan takan ɓuya har mutum ya kasa gane wai maslaha yake wa wannan abin. Don haka a waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, a nan ba kar ka fahimce shi akan wai Allah ya toshe kunninsu, ya toshe zukatansu. A'a, abubuwa da yawa ne Allah subhanahu ta'ala in ya halicci bawa yana barinsa ya yi zaɓi, wa dainahun najidai, yana barinsa ya yi zaɓi. To amma abubuwa da yawa ne. Akwai wata kissa da wani malami ya taɓa kawowa a wani littafinsa na wata babbar ɓarauniya 'yar fashi da aka kama a wata ƙasa a Turai, babbar 'yar fashi. To amma saboda su suna son su isa zuwa ga haƙiƙanin abu, yana cikin bambancin su da mu yanzu lil asaf.
A asali mu al'ummar musulmi aka sani da bincike, amma yanzu sun fi mu ƙoƙarin binciken mene ya jawo, me ya kawo kaza ya zama kaza. Kuma wannan yana cikin sirrin ci gabansu. Sai ana binciken me yasa ta zama haka. To da aka yi bincike, aka yi bincike, sai aka gano cewa tun tana yarinya ta kamu da ciwon ulcer. Wannan ciwon ulcer sai ya sa duk inda ta ga abinci za ta nemi a bata, in ba a bata ba za ta yi wayan yadda za ta yi ta samu ta ci, saboda tana buƙatar abinci da sauri ko da yaushe. Ana nan ana nan sai ta gane ashe ba sai abinci ba, za ta iya ɗaukan kuɗi khufyatan a ɓoye ta sata, sai ta nemi abinci da wannan kuɗin da ta sata. Ana nan ana nan sai ta gane ashe za ta iya ba da jikinta ma a ba ta kuɗi ta sai abinci. Shikenan sai ta lalace ta zama wannan. To kuma dama bi tabi'atul hal waɗanda za ta shiga cikinsu idan za ta ba da jikinta, to galiban masu laifuffuka ne mabambanta, manyan masu laifi ne galiban. To shikenan ana nan ana nan sai ta zama babbar wato 'yar isaba a cikin manyan isaba ta masu laifi, sai ta zama wata gang leader a cikin isaban 'yan fashi, ta tsinci kanta a cikinsu saboda waɗancan abubuwa. To amma kaga abubuwa ne suka bayu zuwa ga juna, da an magance na farkon ƙila da bai kai zuwa ga abin da ya kai a ƙarshe ba. Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci mu kula da wani bi'a muke waffara wa 'ya'yanmu. Da yawa daga abubuwan da muke yi mu ta ganin cewa kamar wa'azi da magana ko kaza ba zai taɓa tasiri ba har sai a waffara musu bi'an da wannan tarbiyyan za ta iya sauka a ciki. To sai mun duba wace irin bi'a muke waffara wa al'ummanmu, mun gyara wannan bi'a, sannan kuma mun hana maslaha. Yanzu a ƙasashenmu, in kai mu ƙarana tsakanin ƙasashenmu da ƙasashen Turawa, ƙasashen da suke da insurance mai kyau ko da standard na rayuwa mai kyau, iya faɗin gaskiya a can yafi a nan. Nan za ka ga mutum ya fi ƙarfin ƙila dala biliyan guda ko fiye da haka, amma ba zai iya faɗin gaskiya ba. Kuma ba mamaki ka je ka gan shi a falon wani yana jira, yana bacci ko yana kaza, yana fadanci. Don mene? Don gaskiya ɗaya za ta iya jan masa asaran dala miliyan 100 a cikin dukiyansa. Gaskiya ɗaya ne ko? Saboda haka sai ya wanke wannan ya zama kuma abin da ake gani yanzu na me ya sunan abin na ha'inci, ha'inci ne sunan shi, irin tsakanin 'yan siyasa, da ana tare yanzu a zo ba a tare. Wannan abin da 'yan siyasa suke yi lokacin da da suke cewa wallahi wane ya fi kowa gaskiya da me, a zattansu akan gaskiya suke, saboda maslahansu tana ɗaure da wannan mutumin. A zattansu daga zuciya suke wannan magana, amma maslahan na canza sheƙa sai su koma wani mutum daban kuma, saboda yanzu maslahar su watan interest ɗinsu yanzu ba ta can wajen, sai a buɗe musu wani ido da da yake rufe. Badalahum ma kanu yukhfuna min qabl. Ina fatan mun fahimta. Sai wata idon su sabuwa sai ta buɗe, sai su fara ganin abubuwa ta wata mahanga daban da wacce da suke kallo. Ba dole da munafunci suke yi ba, maslaha ce ta sa har ba sa iya ganin wani abu saɓanin shi suke gani. To ni dai ina ganin wannan babin in muka natsu muka fahimce shi da kyau zai warware mana abubuwa. Kuma sannan yana cikin abin da zai sa in kaga mutum ya dage akan wani matsayi ko ya dage akan wata fahimta, ga gaskiya kirikiri ya ƙi kallanta, ba ya ƙi kallanta ba ne, yanan da ke idonsa ne na maslaha da bi'a da yanayin tarbiyya da abubuwa da yawa suka hana shi ya iya ganin, sai yana ganin abin a yanda yake gano ɗin, yanan ya sa baya gani, sai abin da sai abin da idon shi yake sawwala masa. Da haka uwa, matsalan kaddara cewa Allah ya kaddara ko kaza, a gaskiya ina ganin kuma kalle shi ta wannan fuskan zai taimake mu ƙwarai da gaske. Kuma dan adam ba robot ba ne, dan adam bi'a ne. Dole bi'an mutum tana tasiri a cikinsa, duk inda yake rayuwa yana tasiri. Shi yasa wai masana, wani philosopher yana cewa al-abqariyun nadir falafatu arba'ihi min ghairi. Watan dan baiwa na ƙarshe, dan baiwa na ƙarshe, to uku bisa hudunsa daga wasunsa, uku bisa hudun shi daga wasunsa ne, ɗan baiwa na ƙarshe. Ka ɗauki masu ƙirƙiran abubuwa, za a ce wane ya ƙirƙiri wannan abin, ana tayyaban shi, ana ziga shi, amma a gaskiyar magana abin da ya ƙara a cikin wannan abin ya zama wannan bai kai 10% ba, 90% dama wasu sun ƙirƙira kafin shi. To haka a bi'a ma wasu sun ƙirƙiri 90% sai zo ya ƙara 10, sai abin ya zama wannan abin, sai aka jingina masa wannan ƙirƙira. To haka shi ma a bi'a, a tarbiyya, a shakhsiyyar mutum, waɗannan abubuwan gaba ɗaya suke tasiri. Allah ya taimake mu. Don haka ni ina son mu kalli abin ta wannan fuska. A waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra. Sannan akwai wata mas'ala, masu maganan wai kaddarawan Allah da sauransu, akwai abin da ba su ganewa, ko uba da ɗa, ko uba da ɗa. Wato wannan akan babin ilimin Allah da abin da bawa zai aikata da kaddarawansa da sauransu. Walillahi mathalu ala, uba da ɗa ma, idan da uba zai san ɗa ko aboki zai san abokinsa da kyau, ko iyali za ta san mai gidanta da kyau, inda za a zo da matsala guda 100 a ce me ya kasance reaction ɗinsa guda 100, to insha Allahu za ta iya dacewa a guda 97 ko da 8. In aka yi kaza me zai yi, in aka yi kaza me zai yi. To kawai saboda sanin ma bai fa, to balle Allah da duk ilimi gaba ɗaya guda ɗaya ne a wajensa. Wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Inda za su ga kowace aya daga Allah ba za su yi imani da ita ba. To anan ka tabbata dai ana nufin wasu ayoyi ne. Wannan zai zama ƙalubale ga babban malami Ibn Taymiyyah mai cewa bai yarda da majazi ba, domin ka tabbatar kulla ayatin anan ba zai yi dukkan ayoyi ba. Da akwai ayoyin da in sun gani dole su imani, kuma yanzu za mu gani, yanzu za mu ji a gaba da za su ga aljanna kuru-kuru ko wuta kuru-kuru ba misali, su ma ayoyi ne ko sura. Kaga a nan kulla ayatin yana nufin mafi yawan ayoyi wanda za a nuna masu a nan duniya da za su gani. Ba za su yi imani ba. Hatta idza ja'uka yujadiluna yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Har in sun zo maka sai su riƙa jayayya da kai. Lokacin da suka zo maka sai su riƙa jayayya da kai. Waɗanda suka kafirce su riƙa cewa wannan ba wani abu ba ne sai tatsuniyoyin mutanen farko. Wannan abin da kake karantawa ba komai ba ne, tatsuniyoyi ne kawai, wal iyadu billah, kake kawowa na mutanen farko. Wahum yanhauna anhu wa yanhauna.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wahum yanhauna anhu wa yanhauna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wama yash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma su suna hana a saurare shi, alƙur'ani kenan. A wayan auna anhu, kuma suna nisantansa su kansu, ko yanhauna anhu, suna hana a saurari manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wayan auna anhu, kuma suna nisantar da kansu su kansu daga shi. Da wata fassara kuma yanhauna anhu, suna hana a cutar da shi.
Wayan auna anu, su akan kansu suna kuma nisantan shi, amma siyaki baya tare da wannan fassara. Saboda haka dai nufin farkon da muka faɗa shine abin da ayan take nufi. Allah ya ce suna hana mutane kusantan shi. Saboda kaga maganar bi'a ko duk wanda zai zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zauna tare da shi na wani lokaci, insha Allah zai zama nagartacce. Shi yasa shiga Allah ma shi ma ya hana shiga bi'an kafirai din su ma. Wa idza ra'aita alladhina yahuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yahudu fi hadithin. Ko wa imma yansiyannaka shaytanu fala taqum ba'da al-qawmi adh-dhalimin. To haka wato suna hana a kusanci manzan Allah, sun san in an kusanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka ji hasken da ke tare da shi, to ba abin da zai hana a musulunta. Su ma suna nisantar da kansu don ba su iya ɗaukan wannan hasken, ba su iya ɗaukan shi. Don haka sun san cewa in suka kusanto wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ba za su mallaki kansu su iya hana kansu tasirantuwa da saƙon da yake ɗauke da shi. Wannan kuma ita ma ka'ida ce sananniya ta duk masu propaganda ko masu san su tsara kwakwalwar mutum a wata irin ƙwaƙwalwa. Za ka ji ana cewa kar ku karanta littafan suwa ne, ko kar ku saurare su, ko makamantan wannan. Saboda matukan za ka karanta littafin wasu nau'in mutane, ko za ka riƙa sauraron su, ko za ka shiga cikinsu, to babu shakka idan ba su yi maka tasiri ka koma irinsu ba, to za su yi maka tasiri ka rage zafin ƙiyayyen da kake musu. Saboda akalla za ka yi reasoning da su, za ka gane me yasa wanda ya faɗi kaza ya faɗa, za ka yi masa uzuri. Wayan auna anhu, kuma suna nisantansa su da kansu. Wasu sun fassara wannan ayan ga Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali karramallahu wajahu, amma dai wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Domin in muka kalli siyaki zai gaya mana cewa ba da Abu Talib ake, ana magana ne da kafiran da suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda suka bijire wa sakonsa, da wannan ayoyin da suka gabata da ayoyin da za su zo a baya, duk akan wannan suke magana. Kuma sannan ma ai bamirin wahum bayyananne ne, ana maganan kafirai ne fa. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadiluna yaqulu alladhina kafaru wa in hadha illa asatirul awwalin. To kaga masu cewa in hadha illa, yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalina wa hum. To kuma ya za a yi mai cewa in haza? Ai Abu Talib bai taɓa cewa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haza in haza illa asatirul awwalina ba. Saboda haka ba magana ma a jingina masa wannan wahum yanhauna anhu wa yanhauna anhu. Ana magana ne da waɗancan mutanen bakwai da irin su suna yin duk abin da za su yi su ga sun shiga tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da al'umma, sun shiga sun hana mutane karɓan saƙon shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ɗauke da shi. Wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun, ba su halakar da kowa a cikin wannan abin da suke yi, suna cutar da kansu ne kafin kowa. Kansu suke fara halakarwa, ko da ba su san cewan kansu suke halakarwan ba. Suna jin cewan kamar suna wani hidimtawa wata sulfa zamaniya ce, kamar suna wani hidimtawa wani mabda'i ne, kamar suna hidimtawa gaskiya ne, irin gaskiyan da suka kirkira. Domin abin da suke kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya raba mutane da akan abin da suka sami iyayensu akai, ya zo ya raba 'ya'ya da iyaye, ya zo saboda haka sun canza wa abubuwa sunaye. Don haka suna kallon abin ta wannan sabon sunan da suka raɗa wa abubuwa. Kamar dai yanzu yanda duniya ta juye ta kasance ko a ɗauki gaskiya a mai da shi ƙarya. In kana son ka zauna lafiya ka yadda da wannan. Ka duba yanzu abin da ake yi wa mutanen Falasɗin na ta'addanci da zalunci da dukkan nau'o'insa, amma in an zo, in ma ba ku yarda masu kare kansu 'yan Hamas 'yan ta'adda ba ne, to kuna da matsala da ƙasashe masu ƙarfi na duniya. Sai kun yadda wai waɗannan ta'addanci suke yi, duk abin da ake masu, kuma duniya ta kau da kai, an gama masu duk abin da za a yi masu. Yanzu an zo ana maganan ma ƙasar tasu ma da aka zo aka danne su da ƙarfi, aka ƙwace, aka tura su, aka mai da su Ɗaukar wata zawiya daga cikin garuruwan nasu. To yanzu ma ana magana a duk ma a kwashe su a raba su da ƙasar nasu, sun cika fitina. Alhali bango aka kai su fa, bango aka kai su. Ni da kai duka in aka kai mu wannan bangon, mai yuyuwa mu yi reaction irin nasu. Dukanmu ba wanda in kaga kana magana wani baya kyauta, dan me za su hana waɗannan kaza, bana da goyon bayan ko kaɗan taɓa bari'i, ko da bari'in nan Yahude ne. Bana goyon bayan mutum ya je ya kashe ba Yahude wanda bai masa komai ba, ko ba Nasari wanda bai masa komai ba. Alaƙan karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jawo Yahudawa jiki yayi ma suna zama a cikin gidansa suna hidima. Ba maganan wai kashe su ba, hadimai ne a cikin gidansa, mu'amala yake yi da su har da na bashi da na jingina. Mun sha karanta ma kanmu wato ma'ana mai girma da ke cikin a ɗauki kayan yaƙi a ba Bayahude jingina a karɓi abinci, kayan yaƙi a bashi jingina. Kaga zaman lafiya ya kai ƙololuwan zaman lafiya. To yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da Yahudawa kenan. So ba wani inda aka ce ba za a zauna lafiya da Yahudawa ba, amma sahayina wanda suke kashe al'umman musulmi, suke da ajanda na ƙarar da musulmi da makamantan wannan, to su wata magana ce daban maganar su. Kuma su ne suke wa waɗannan mutanen Falasɗin nan abin da suke masu. Idan aka sami kuskure, ba mu goyon bayan duk wani kashe bari'i. Mun san bari'i ko? Innocent. Duk wani abu da zai kai a kashe mutum innocent, ba mu goyon bayan shi, kuma ba karantarwan addinin musulunci ba ne. Amma muna so mu gane, kamar yadda na faɗa ran na ce duk wasu harakat da kake gani masu tsauran ra'ayi duk yana cikin wannan maganan guda ɗaya da kake ganin su ana jangina masu tsaurin ra'ayi da sauransu. Yawanci akan tsayar da tarihi a daidai wani lokaci ne sai a fara karanta tarihin daga ran da ake so, ran da zai favorin ɗinka, October 7, October 7. Duk in ana so a karanta tarihi sai a fara karatun tarihi daga October 7. Kafin October 7 kuma kamar duk garin kankara ne, kamar duk mutanen duwatsu ne, kamar ba a yi komai ba kafin October 7. Me ya kai aka kai ga October 7 ba a son ka gani, da ka gani kai ma ko dai kai ma ɗan ta'adda ne. To wannan su ne matsalolin. Don haka muna buƙatan wato kallon abubuwa da ma'aunai masu zurfi da kuma kallon su kallo mai faɗi don gane me yasa wanda ya aikata abu ya aikata, me yasa wanda bai aikata ba kuma yake aikatawa. Wahum yanhauna anhu wa yanhauna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. To ina ganin za mu haƙura haka nan, saboda wannan ayan ko mun karanta ta in ba mu karanta bayan ta ba kuma ma'anan ba zai haɗu ba. Za mu tashi a nan insha Allah gobe. Za mu amsa abin da muke da su na tambayoyi. Na kawo duka. Ko ba tambaya ba ne? Na? A bani, ni zan san wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Wannan ya ce mene hukuncin wanda ya yi sahur da kayan maye? Wal iyazu billahi. A fiqihance azumin sa yayi. A fiqihance azumin sa yayi. Amma a zauƙance, ban san ko ya zan faɗa ba, a zauƙance shi abin tausayi ne. Wato a babi na ladabi shine khutba, ita ce khutbar da muka yi ƙoƙarin yin jawabi a jiya, khutbar da muka yi jiya akan wannan ne, jiya ne ko shekaran jiya, Juma'a, kada a ce azumi ne ya fara jiya. To kaga wato so da yawa mukan shagala da matsaloli na hukunce-hukunce na fiqhu, mu manta da ladubba masu zurfi da ke tattare da ibada, sai mu shagala da zahirin abubuwan da ke kewaye da ibada din. Zahirin abubuwan da ke kewaye da ibada, kame baki daga lokacin fitowa alfijir zuwa fadawar rana, ko da ƙarshen abin da ya sha giya ne baya cikin wannan hukuncin.
In ya kama baki ya yi azumi. To amma mai azumin da faɗin ma magana mara kyau, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Mai azumin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yashlum wala yaskhab wa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im. Kaga azumi makamin shi maɗaukaki ne. Ba magana ake yi ta wai shan giya a azumi, a'a, magana ake yi ta bar lokaci ya wuce baka cikin zikirin Allah, baka cikin ihtisabi lada daga Allah, baka cikin kyautata tawajjuhi daga Allah. Domin shi azumi gaba ɗaya yana nufin kamewa ne. Inni nazartu lirrahmani sawman walan ukallima al-yawma insiya.
ولن أكلم.
Inni nazartu lirrahmani sawman, kame baki, imsak, bari bari. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Za ku bari bari, ittaqa, ka sa wiqaya tsakaninka da abu, watan ka bari kenan, ka nisanta, ka guda. Saboda duk abin da Allah baya so ake so ka bari, sai ka zama kayi azumi. Duk abin da Allah baya so ka bar shi. To amma saboda mun zama shakliyun jiddan, shakliyun jiddan, sai ya zama kamar yadda na faɗa a cikin hutba, kuma ina jin na ɗan faɗa jiya a muƙaddiman hutba a tafsiri, sai ka ga mutum bai damu a da me yake sahur ko da me yake shan ruwa ba. Watan kuɗin daga ina ya samo su, kuɗin halal ne da ka ci abincin nan da shi ko na haram ne ba. Kamar yadda muke lokacin Xmas, ai ta jayayya, ya halatta a ci abincin Kirista ko bai halatta ba. Alhali mutumin da mat'amuhu haramun, malbasuhu haramun, guziya bil harami, amma wai shine yanzu ya zo yana maganan wai abincin wani wanda ba ma neman shi ba ne, ba kasabin sa ba ne, wai ya halatta a ci a ci ba. Amma a office zai ci hanci da baki da kunni, kila ma da wuya in ya sami dama, har da wuyan zai cinye. Amma kuma sai a zo ana maganan wai ya halatta a ci abinci da an shi shakliya. Mun san shakliya ko? Mun san me shakliya? Wato mutane wanda ba su wuce zahirin abin da suke gani. Ai ya kamata mu girmi wannan matsayin, mu koma kutsawa zuwa ga ma'anona. Allah ya taimake mu. Wato wannan kamar maganar da na yi ne kan girman gida. Wato ina ce babban gida ba gidan masu kuɗi nake nufi ba. Manyan gidaje yana nufin gidan manyan mutane, kamar a ce malamai, sarakuna, shi ne abin da ake nufi babban gida. Galiban ba dole har abada ba. Allah yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah kuma yana Allah yana caccanza abubuwa a ikonsa, amma galiban wannan yana tasiri a cikin tasawurin da tunaninsa, da kwakwalwansa, da tarbiyyansa, da abubuwa da yawa na attitude ɗinsa. Saboda haka auren yar babban gida, irin wannan babban gidan, ba gidan masu kuɗi nake nufi ba, irin wannan babban gidan abu mai kyau ne mana. Wannan ya ce menene halacci ko haramcin yin crypto? To, kai tsaye ba za a yi cewa halal ko haram ba. Abin da yake halal a ciki halal ne, abin da yake haram a ciki haram ne. Idan ya shafi a ƙimar, menene ƙimar? Caca. Idan ya shafi caca ko ya shafi garar mai girma, da yake kasan shi garar shari'a tana hana shi ne idan ya zama ya yi girma. In ɗan ƙarami ne shari'a ba ta yi itibari da shi. To ya zama akwai garar mai girma a ciki. Menene garar? Na? A'a. To, wato shiga duhu, abu ba a bayyana ba sosai. A ba su son faɗa min ne, ina tambaya, ni kuma ina so a faɗa min. A to in ya zama akwai irin haka, to shari'a ba za ta yi amince masa ba.
So ba za a iya hukunci kai tsaye a ce ya halatta gaba ɗaya ko bai halatta ba, amma a zahirin shi ba wani haramci, halattacce ne, sai dai akwai ahwal da za su iya zama haram a ciki. To kuma ya danganta menene wannan ahwal ɗin, ba za a iya fatawa gaba ɗaya akan komai da komai ba, sai dai kowace matsala a ciki akan kanta ita kanta. Wannan ya ce menene hukuncin mutumin da Kiristoci suna biki kuma suna ba da kyauta yana zuwa karɓa? To inda biki ne ba bikin addini ba, ai kaulan wahidan bai haramta ba. Bai haramta ba. Bikinsu ne kawai, in dai ba wajen ana wani abu ne wanda yake na wato fasikanci ko fajirci ko makamancin wannan ba. A wato bikin addini, bikin azzama wani Allah da wannan niyya shi nake nufi. A wannan ya tuna min wata tambaya da aka yi min, sai daga baya na gane munasaban tambayan, cewa wai wanda ba musulmi ba ya gayyaci musulmai shan ruwa. Sai daga baya na gane ashe wani ne ya je arewa ya sha ruwa da wasu, sai abin ya zama dalilin tambaya. To abin da zan ce akan wannan abin, shi wanda ya yi abu mai kyau, sada zumunci, ƙoƙarin jawo mutane kusa da sauran makamantan wannan. Su kuma wanda suka je suka shirya shan ruwa, suka ɗauko mawaƙa maza da mata ana rawa, ana cakuɗa lokacin shan ruwa, to su kuma su da Allah sun cutar da addininsu, sun ɓata sunan addininsu, ba su zama ambasadoji. Shi ya zama ambasada mai kyau na siyasar da yake kiyayewa, ƙila ma da addininsa, sada zumunci, zuwa a haɗu da jama'a, a girmama ababen girmamawa, malamai da sarakuna, duk wannan abu mai kyau ne, a kyautata wa mabukata, duk ba inda shari'a za ta yi tur da wannan. Amma kai da za ka karɓi baƙon, ka karɓe shi da rawa da kiɗa maza da mata lokacin shan ruwa, to tur da kalar ƙwaƙwalwanka, baka zama ɗan saƙo nagartacce na Annabi Muhammad. Ya kamata ka bari ya fahimci cewa azumi tana da wata ruhaniya, lokacin azumi yana da wani girma a wajen musulmi. Da sai ka ce bari mu gayyace ka, ka je ka ga yadda ake tarawih a masallaci kaza, ko ka je ka ga yadda ake shan ruwa a waje kaza, ko yadda ake wani abu wanda zai nuna girman musulunci. Amma a ce har lokacin azumi addininku ba ku ɗauke shi bakin komai ba, za ku zo ku buɗe baki da rawa da cakuɗa maza da mata. Kai, lalacewan fitrar ta isa matuƙa. Allah ya gyara mana. To amma kaga saboda ƙishiriya, shi mai tambaya ya je yana neman ya ɓata lokacin shi akan tambayan ya halatta wanda ba musulmi bai ba ya gayyaci musulmi shan ruwa. Me ye wannan? Ga inda matsala take ka batta. Allah ya taimake mu. Mai mota ya zo U-turn, napep ya shigo masa bai duba ba. Sai mai motan ya bige mai napep ɗin kenan ga alama, dan bai dai ƙarasa ba. Sai ce mutum uku suka rasu. Waye zai yi kafara? Idan yana tsaye ne mai napep ɗin ya zo ya bige shi, wannan wata abu daban ne. Amma idan shi ne ya bige su, to wannan a kafara na kan shi, shi mai motan kenan. Wallahu alam. Sai dai kawai malamai suna ɗan magana, wasu sukan ce a ɗan gangara zuwa mazhaban Shafi'iyya a nan wajen, domin malaman Shafi'iyya wajen kafara ɗin suna ganin za a iya ciyarwa maimakon azumi gaba ɗaya. In kai azumi guda ɗaya sauran sai ka ciyar. Amma dai ka san jamhurin malamai ba su tafi akan akwai ciyarwa ba. Ayar nassin Qur'ani ma bai faɗi haka ba. To amma akwai magana mai tsawo akai. Wannan ya ce yana neman aiki kowane iri ne, a taimaka min malam. Eh to a taimaka maka da addu'a kenan, tunda ni ba employer bane, ai ni ba ɗaukan aiki nake yi ba. In kana nufin in taimaka maka da addu'a, to Allah Ubangiji ya baka aiki wanda ya dace da kai, wanda zai zama dalilin rufin asirinka.
Wannan yana neman mushaf ne na Alkur'ani, yana son ya riƙa karatu da shi. Idan ya zo ya yi rubutun na gane rubutunsa ne, zan ba shi hadda na iyalinsa ma, zan ba shi ɗaya nashi ɗaya na iyali. A takardar ga tana a hannun Malam Idris, in ya zo in na tabbatar shi ɗin ne zan ba shi insha Allahu mushaf da na iyali da na ƙari ma na wasu ma tare da shi in yana so. Wani na tambaya akan hukuncin mai neman aure amma iyayen yarinyar na kokonto a kansa. Sai yi ƙoƙari a kawar masa da kokonto, tunda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. To kaga in ba su yarda da shi ba, ai ba mamaki su yi kokonto, sai ai ƙoƙari a kawar masa da kokonton ta hanyar da ya dace. Masha Allah. To wannan ya nemi in kira sa a waya ne saboda wani abu, insha Allah zan kira in Allah ya yarda. Yana so in kira shi ne. Eh to ai lokaci ya kare. Wannan ya ce da Allah za a iya sanya wa mutum jini ko mahaifiyarsa jinin wanda baya sallah, jinin wanda ba musulmi ba. Ai jinin akan kansa ma najasa ne in ya bar jikin mutum dama, ko na musulmi ne. Saboda haka ba jini ba, ko zuciya ne. Ko ba dai shine wajen imani ba misali a faɗi a baki, to ko zuciya ne in ya kama kana buƙata na wanda ba musulmi ba, ka sa mahaifiyanka nan ta rayu, ka sa mata tsoka kawai, ka sa mata zuciyanta na imanin ta yana can wani abu daban ne. Allah ya ƙara mata imani. Saboda haka ba wai jini ba, shi dama babin sa jini ai babin darura ne gaba ɗayan shi. Shi kuma ita kuma ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha. Mun san ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha ko? Ka san na taɓa magana akan darura. To shi kuma darura ana kaddara sa gwargwadon halin da aka sami kai ne. Don haka kamar yadda na ce ba jini ba, ko zuciya ce in ta kama za a ɗauko na Jacob ko Joseph a sa mata, don Allah a ɗauko a sa. Eh, Allah ya raya ta. Wannan ta ce tana da mai gida, duk lokacin da suka zo Abuja suna sauka a hotel. Idan za su fita suna haɗa azahar da la'asar, in sun dawo suna haɗa magriba da isha. Babu laifi suna jam'i in a lokacin da shari'a ta yadda ai jam'in ne, kuma kwanakin ba su wuce kwanakin jam'i din ba, ko lam yujmi'u mukfan. Wannan dai sananniyar magana ce, a cikin kwanakin nan ma mun yi magana irin wannan. Wato wannan tana tambaya menene hukuncin zubar da ciki ga matar da take cikin lalura, ko amma dai bata cikin lalura amma dai bata son ta haihu. A sai dai a daina alakan auren tunda ba a son haihuwa, amma a sami ciki a ce za a zubar da shi haramun ne, sai inda lalura. Lalura kuma shi ma kaga tuqaddaru bi qadriha, ana kaddara ta gwargwadonta. Rashin lafiya kamar yadda nace, ko na uwar ita kanta, ko na ɗan da yake da rai, ko ana tsoron ma wanda za a haifan saboda ilmance likita amintacce ya tabbatar da wata lalura mai ƙarfi. To haka dai gwargwadon lalura kafin ya zama mutum. Amma in ba haka ba kawai wai saboda ana tsoron talauci ko ana tsoron ana ba a da lokacin tarbiyya, waye ce maki ma dole sai kin tashi kin je kin yi wani aiki daban? Ai tarbiyyan ƴaƴan ma aulawiya ne a kanki, tarbiyyan ƴaƴan ma mafificin abu ne. Allah ya taimake mu. Insha Allah gobe za mu tashi daga wannan tambayan, kila mu dan ƙara bayani akai in abin da za a ƙaran Allah ya kawo shi. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.